من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin guna. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin guna. Ga abin da Sha Gani Annabulisi ya faɗa a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 92, a babi da yake magana akan harfin ha'i. Ita guna wani abu ne wanda yake yayi kama da kankana amma bai kai girman kankana ba. Yana yi a gona, za a gan shi kore shar, amma bai kai kankana girma ba, yana da ɗaci, kuma akan samu wanda yake yana da rabuɗa-rabuɗan fari da kore a jikinsa, shine ake ce ma kankana a taƙaice. Ganin kankana ɓacin rai ne da ƙunƙunar zuciya. Sannan wannan ya watan yana da take ja ko yaɗo ko kuma ainihin tushen nata, wani namiji ne wanda yake mai raki, wanda yake mai yawan ragwantaka, wanda babu addini tattare da shi, saboda yanayin yanda take ita wannan bishiya ta ainihin guna tana da matsala wajen ɗaci. Shi kuma duk abu da annabi yake siffanta, za ka ji in aka ce ɗaci za a ce abin da baya da kyau ne, kamar misali kafirci ko wani abu makamancin wannan. In abu yana da daɗi sai a ce addini. Saboda haka jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Mafarkin guna zama alkhairi ko sharri wajen ka ya danganta da yanayin tambayoyin da za mu yi maka. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.